الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, watan tara, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 26 ko? 26 ga watan biyu, watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke kawo muku a daidai wannan lokaci na Ramadana a cikin wannan masallaci na hedikwata ta ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta FOMWAN a nan unguwar Utako, Abuja. Muna cikin Suratu Saba. Mun dai ji irin yadda ake ta kai kawo tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk da cewa mun san a ƙarshe dai, idza jaa al-haqqu zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa. Mun ji kissar mutanen, mun ji kissar Annabi Dawud da Annabi Sulaiman alaihi salam. Mun ji kissar Sabi'awa, wanda dalilin kissar ce aka kira wannan sura da sura ma Allah, sai Allah ya jarabce su duka wannan ni'ima, sai Allah madaukakin sarki ya kwashe ta, ya canza musu da ita da bala'i, sai ga su ya zama dai ka Allah tagna bil ams, kamar ba a yi ba, kamar an yi ruwa an ɗauke. To wannan kenan. Dama Allah ya sha gaya muna cikin Alƙur'ani wurare daban-daban da ma'anonin wannan aya da kuma wannan aya, la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. To insha Allah yau za mu ci gaba a mu ji har wa yau game da da'awa ta tabbatar da tauhidi da godiya ga Allah madaukakin sarki. Yau za mu tashi aya ta 32 ko? Ok, to, na'am. Ta 33, ba ma 33 ba, 34. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki yake cewa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah madaukakin sarki ci gaba da gaya muna bayan mun ji a hayaniya da muhawara da ta faru tsakanin waɗanda suke da rauni da sarakuna masu mulki, masu kuɗi da suke dankwafe talakawa, Su suna talakawa suna riya cewa waɗannan shugabannin nasu masu girman kai su suka hana su bin Allah. Su kuma waɗannan suka ce mu anahnu sadadnakum anil huda, ƙarya kuke, dama zuciyarku ba mai kyau bace, mu muka isa mu hana ku game shari'ar Allah. To don haka dai a ƙarshe mun ji da waɗannan waɗanda suka yi bauta da waɗanda aka bi da bauta da wanda suke riya cewa sun kange su, sun yi wannan ne lokacin da suka ga azaba kuru-kuru. Wa asarun nadamata lamma ra'awul azab, lokacin da suka ga azaba, lokacin da suka gani a maruruwa na wuta, azaba ga ta fili da fili. To amma ina wannan abin ba zai musu amfani ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya, aya ta 34, Allah yake gaya mana cewa wannan ita ce ɗabi'a. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba ga wata alƙarya. Mun ce alƙarya ba ƙauye kawai ake nufi ba, tana ɗaukar ƙauye, tana ɗaukar babban gari ma, irin New York, irin Dubai, irin Makka, irin Madina, duka ana ce musu alƙarya. Amma urfi ne na yau da kullum in an ce alƙarya sai a ɗauka ƙauye ake nufi, amma ana nufin city. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba min nadirin ya yi musu gargaɗi, ni zai faru? Illa ƙala mutrafuha, sai manyan su masu jin daɗi, ‘yan ahole, waɗanda ko da yaushe ba su san komai wani addinin Allah sai jin daɗi. A ci inhum illa kal an'ami bal hum adall, a ci a sha a gode a ji daɗi, amma abin da ya shafi wahum anil akhirati laghafilun, game da lahira su kanannu ne. To kuma mafi yawa waɗannan an fi samun su cikin masu kuɗi, saboda jama'a talaka wanda yake Allah kama hannu shi, wanda ko da yaushe hannu baka hannu akushi, wanda ya zama a kuta yau ne, ina ma ya samu lokaci na ɓatawa na jin daɗi da holewa, duk abin da ya samu akwai lalura da zai yi da shi. To amma masu kuɗi su suke da access na kuɗi na tafiya a yi masha'a, a je a yi wannan, a yi wannan. Kuma wannan dukiyar da suke da ita, duk abin da ya shafi Allah ba su so. Saboda ni? Saboda Allah ya ce kada a yi shata, Allah ya ce kada a yi kiɗe-kiɗe da raye-raye, Allah ya ce kada a yi zina, Allah ya ce kada a sha giya. Su kuma ga ɗabi'a suna ganin duk wanda yake da kuɗi in bai yi wannan ba bai more kuɗin shi ba. To don haka mafi yawa duk waɗanda suke opposing, suke fito na fito daga da da'awa ta manzanni wanda Allah ke aikowa, su ne mutarafuha, masu kuɗin wannan garin. Ha jama'a, Abu Lahab da Abu Jahal, kana zaton talakawa ne? Waɗanda suka fito na fito da Annabi Shu'aibu, kana zaton ƙananan mutane ne? Ƙare da ƙarau babban aduwullahi wanda ya fito na fito har yake cewa shi ana rabbukumul a'la, ba basarake ba ne Fir'auna, ba mai mulki ba ne. Hamana da Ƙaruna mai kuɗi suna cikin ga tarihi masu kuɗi huɗu wanda suka mallaki duniya. Ƙaruna to ai su ne ki fito na fito da manzannin Allah. To don haka Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba mai gargaɗi a wani birni illa ƙala mutrafuha, sai masu darajar su, masu kuɗinsu, manyan su, mala'u ladina kafaru ke su ce inna bima ursiltum bihi kafirun, wallahi abin da aka aiko ku da shi mu mun kafirce mai, ba mu imani da shi ba. Wasu su ce ma annabi makaryaci, wasu ce mai mai sihiri, wani su ce mashi kaza. Kai Annabi Shu'aibu hadda izgili suke mai, ya Shu'aibu asalatuka ta Amurka, sallar kan da kake gani kana dan sallah ita take umurninka, kana cewa wai ana fala Abin da fi amwalina ma nasha, mu ba da zakka, mu bar tauye ma'auni. Eh, sannu sannu. Kun ga haka ake wa ustazai: sannu mutunan kirki, sannu Mr. Right. A lokacin mu yanzu abin da ake faɗa ko ku ce to mu mun kafirce wannan. Mafi yawa masu kuɗi ke wannan, mafi yawa masu mulki ke wannan. Kai ka yanka ce mutraf masu jin daɗi, dama masu jin daɗi masu kuɗi ne da masu mulki. Kuma bata tsaya nan ba, me suka ci gaba da ce ma suke ce ma manzanni? Na'am.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada wa ma nahnu bimu'azzabin. Ce kai ya ka ce aiko ka aka yi ko ba ka ganin in dai ana maganar dukiya ce akwai wanda ya kuɗin mu, in ana maganar ƴaƴa akwai wanda ya kuɗin mu, wanda ƴaƴan mu. Wai su ma'aunin su na duniya shi suke son su buga da ma'auni na lahira, kuɗi da ƴaƴa. Gashi ko Allah madaukakin sarki ya gaya muna a cikin Alƙur'ani: almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbik. Sannan Allah ya gaya muna a wata aya: inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Haka fitina ce. Dukiyarka sai ta kange ka da bin Allah. Dukiyarka da ba dan wannan lissafi da kike yi ba, dukiya ta abin nan, da yanzu kana masallaci kana ibada, da yanzu kana da'awa. Yanzu kai mai kuɗi nawa ka sani wanda da baya da kuɗi da yanzu yana can cikin dazuzzuka ana ta da'awa ta kiran maguzawa da sauransu? Amma ina, alhaqu takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. To don haka su ma'aunin su na duniya ne, tunda Allah da ya ba su dukiya suna ganin Allah yana son su ne, kuma suna akan shirya ne. Tunda Allah ya ba su ƴaƴa suna akan shirya ne. Lalle dukiya da ƴaƴa ni'ima ce, amma Allah madaukakin sarki huwa rahmanur rahim, mai jinƙayi ne, sai ya ba kafiri mai bautan wuta, mai bautan gunki, ya ba shi arziki kamar da Allah in ya so sai ya ba mai yi mashi biyayya, ya talauta wanda ke mashi biyayya, wanda cikin adalcin shi, cikin hikimar shi, cikin rahama shi. Don haka jama'a, da dukiya da talauci kuma ai duk jaraba ne. Wa nabluukum bil khairi wash sharri fitna, haka Allah ya ambata. Don haka kada mutum wai jama'a dan Allah ya bashi dukiya ko ya bashi 'ya'ya wai ya zo ya kama alfahari. Da yawa wanda ya yi alfahari da dukiya ko da wata ni'ima da Allah ya bashi, Allah bai jarabce shi bai amshe wannan dukiya tun a nan duniya. Kun san a can wancan lokaci ba irin mu ba yanzu, zamani ya kawo ƴaƴan ma gudun su ake, family planning ake. Ana ganin idan an haifi ƴaƴa da yawa za a yi talauci, ba a ci da su. A can da suna alfahari da ƴaƴa, saboda ƴaƴan in dai za a in kana da ƴaƴa da yawa ka fi ƙarfin a ci maka mutunci. A wancan lokaci manfawa na mutane noma ne, ka abin nan kasuwan ne za a je da ni da sauransu. In kana da 'ya'ya duka ko ina za ka saka mutane. In noma za a yi maka, kana da 'ya'ya da yawa, abin nan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a noma gonarka. In kasuwanci ne kake haka. Don haka 'ya'ya abin alfahari ne, ba irin wannan lokaci da maguzanci da capitalism ya kawo mu ba. To jama'a, dukiya da 'ya'ya da duk wata ni'ima ta duniya wallahi ba shine criteria ta gane Allah yana son ka ko ba ya son. Akwai wanda ba kowa ba ne, kamar da ya zo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce da yawa wanda in ma aka gani shi wani bakin abin nan ba a ɗaukar shi kowa, in ma ya zo ana iya tunkuɗe shi a cikin Allah ta jaye daga abin nan wannan wajen zuwan kuɗi, amma yana da daraja wajen Allah wanda lau aqsama ala Allah la abarra. Da ya yi rantsuwa da Allah ce Allah zai yi kaza, wallahi Allah zai yi, saboda waliyin Allah ne, masoyin Allah ne. Don haka dukiya, ya ku masu alfahari, Ya ku wa'anda in Allah ya ba dukiya ku haukace, ya ku masu mulki wanda suke cikin giyan mulki su kama maganganu na izgili. Sun manta da cewa ko da suka zo duniyan nan haka suka zo hannu sake, zinjir haihuwar uwarsu kamar da ake faɗa. Ko tufafi ba su da, matsiyata, babu mulki, babu dukiya, tsiraice. Daga baya ne Allah ya maka arziki, har kana ɗagawa kana ganin cewa kai wani ne. Allah ya baka mulki, ka mance Allah inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ka manta cewa mulkin da kake ƙaba da shi, qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Duka dan adam ya manta da wannan. Don haka yanzu sun ce wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada. Ai kuke da yawan dukiya ko mu muke da 'ya'ya, ko yadda mun kai samu prosperity a nan, ɗaukaka da daraja a nan duniya, ko lahira da kuke magana 'yan an je mu ne manya. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, ranar lahira babu cikin wanda za a azabta su. Wannan shine ma'aunin su. Ni Allah ya ci gaba da cewa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki yake cewa qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ya Rasulullah, ka gaya musu waɗannan masu kuri, masu alfahari da dukiya da 'ya'ya, ka gaya musu cewa Ubangiji na yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Allah yana ba da dukiya ga wanda ya so, ba wai wanda yake so ba, wanda ya so ya ba. Mun gane bambancin? Yana yiwa Allah ya so ya ba dukiya ga ma kafiri, ba dai yana son shi ba. Shi ma musulmi sai Allah ya ba shi dukiya in ya so. Lokacin kuma da ya hana mushi dukiya, ya so ya ƙi ba shi dukiya, ba wai don bai son shi ba ne. Kun fahimci wannan? Liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so ya ba, ya ƙaddarto da shi ba, wa ya ƙadir, sannan Allah yana hukunta dukiya ga wanda ya so. Don haka kamar da muka ce Allahu Rahmanur Rahim, mai rahama ne a yi ruwa a nan duniya a gonar fadararre kafuri maki Allah, dukiya ruwa abin ruwa ya sauka ya yi shuka ya samu arziki fala-fala. Shi ma wanda ke biyayya ga Allah a yi ruwa ya samu arziki dukiya fala-fala. Haka shi ma in ya so ya talauta sai ya talauta wanda ke biyayya gare shi. Haka Allah ya kaddaro saboda wata hikima da Allah yake nufi, wanda shi Allah shi ya farma kanshi sani. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai matsalar take cikin mafi yawan mutane ba su sani ba. Mafi yawan mutane ba su san wannan ba, ba su san sirrin da yake ciki ba. Allah yana da hikima ga komai. Yanzu abin da yake dan bayyana gare mu jama'a, wani Allah ya sani a cikin ilimin gaibin shi, da za a ba wani dukiya da yanzu ya zama shi ne fantararre masu ne fito na fito, da yanzu yana da ɗakuna ya yi bukin a wannan hotel ɗaki kaza, wannan hotel ɗaki kaza, zai shiga jirgi ya je waje kaza wajen fasadi, za a yi fati ƙasa kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Da yanzu abin da yake Allah ya san kowane irin mutum, sai Allah ya taƙaita dukiyar shi saboda rahama gare shi, sai ya zamo yanzu yana biyayya ga Allah, kullum yana gani yana buƙata da Allah, yana masallaci, yana qiyamul layl, saboda Allah shi fitar da shi tsananin da yake ciki. Shi kuma wani da an talauta shi, da yanzu shi kuma bai iya haƙurin talauci, bai san Allah ba, da yanzu yana cikin bandit, yana cikin yan fashi da makami. Cikin rahama ta Allah, in Allah ya so sai ba shi dukiya domin rahama gare shi. Amma ba kowa wannan wai mai ɗan ƙaramin misali ne na hikima, amma wannan game da Allah, mun gane game da Allah wannan misalai da muke kawo wa hikimomin da Allah ya koye Wajen yadda yake aza abin da ya so, ya ba wanda ya so, ya hana ma wanda ya so, ya fi ƙarfin misalin da ɗan adam zai ma iya kawa. Amma wannan kawai don mu ɗan kusanto da ma'anar ne. To Allah shi ke ba da arziki ga wanda ya so, kuma ya hukunta arziki ga wanda ya so, amma mun biyan mutane ba su sani ba. Ya Allah ya ce.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Allahu akbar. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. الله أكبر. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ku sani, wa ma amwalukum, dukiyoyin nan dai naku ba su kasance komi ba, wala auladukum, ƴaƴan nan da kuke alfahari da su ba komi ba ne, billati tuqarribukum indana zulfa, ba wai su ke kusantar da ku a wajen mu ba kusantarwa. Zulfa shine kusanci, kamar can da suka ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, wato wai abin da suke bauta ma gumaka ba dan sun san su ne abin bauta ba, su ba su da darajar da za su iya roƙon Allah direct, don haka sai sun yi shakare tare, sun biyo ta wajen wane, wane kai su wajen Allah. Allah ya ce a'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In zaka roƙi Allah, roƙi Allah direct, ba sai ka biyo ta wane ba. To nan dukiyoyinku da ‘ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku a wajen mu ba, inji Allah Maɗaukakin sarki. Ba shi ne ma'auni ba, ba shi ne criteria ba. Illa man amana wa amila salih. Yadda abin yake shine wanda ya yi imani da Allah, imani nagari, wa amila salihan, ya kyautata aikin shi, dan ba imani ba kawai. Samara amfanin imani shine kai aiki. In ka ce ka imani ba kai aiki ba, aikin banza ne. Wa amila salihan, ya aiki nagari. Aiki nagari duk umarnin da Allah madaukakin sarki ya umarce ka kayi, kayi, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, ka sadar da zumunci, ka je hajji, ga sunan umarnin Allah da dama. Bari ka yi hani, ka hannu. Allah ce kada a sha giya, kada ka sha giya, kada ka yi giba, kada ka yi giba, kada ka ci riba, kada ka ci riba. To su ne wannan shine samara, shine sakamakon cewa kana da imani. To waɗanda suka yi wannan, suka yi aiki, suka yi imani, suka yi aiki na gari, Allah ce fa ulaika lahum jazaa'u dhif. Su kan suna da sakamako ninkin ba ninkin, sakamako ninkin ba ninkin. Saboda mun san Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamar shi, idan mutum ya aiki ɗaya za a ninka ya mai gida 10. Daga nan ila sabu mi'ati du'f, zuwa 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ga wanda ya so gwargwadon imani shi yadda kuma Allah yake. Wannan cikin rahamaniya ta Ubangiji. Yanzu in kai aikin lada guda, tashin farko ba aikin lada ɗaya za a rubuta ma, za a ninka ma shi so 10. Daga nan so 700. Daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ya ta ninninkawa gwargwadon imanin mutum da gwargwadon yadda Allah ke so. Shine nan jaza'u dhif. Amma ku duba cikin adalci na Ubangiji da cikin rahama ta Ubangiji, idan mutum ya yi kuskure guda ba a ninka ya mashi, zunubi guda za a saka mashi. Kaga yadda imani, yadda Allah madaukakin sarki yake da rahama, yake da jinƙai, yake da tausayi, yake da so ga bayan shi, yake da adalci. Lokacin da zunubi ya zama mugun abu ne, ba a ninninka ma mutum. Ba a cewa to ai wancan in kai aikin na lada ana ninninka ma, ba haka shi ma zunubi ba za a ninninka ma. Ina, Allah baya haka. To nan Allah ya ce su wanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suna da sakamako wanda aka ninninkawa bima amilu, saboda dalilin aikin da suka yi. Kun ga kenan mutum bai kwancin shi Ya ce Allah ya sa ya yi mashi kaza. Dole sai mutum ya aiki. Allah madaukakin sarki ya ce wa hum fil ghurfati aminun, suna a ƙarshe bayan Allah ya sakanka musu saboda wannan ladin da suke samu ita ce ta tikiti, ita ce tikiti na zuwa aljanna, ticket na zuwa aljanna. Za su kasance a cikin abin nan shigifu ɗakuna na aljanna, aminuna, suna amintattu, ba irin wanda suke lahira suke cikin wuta ba, daɗi ne kawai. Saboda me? Saboda sun biyayya ga Allah. Allah sa muna cikin masu shiga cikin wannan shigifun na aljanna. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna, daga cikin ɗakunan kana ganin wajensu, daga wajensu kana ganin cikinsu. Annabi ke faɗa haka. Yanzu kamar irin ɗaki gidan gilas, daga ciki kana ganin waje, daga mai wanda yake waje na ganin wanda yake ciki. Wata isa ce, ai isa ke sa a yi ɗakin gilas. Ah, malam, in mutum bai wadata bai na mutum ɗakin gilas, shi zai samu inda zai kwanta ya tashi gobe. Wannan wata isa ce. Allah ya yi tattalin wannan ɗakuna ga wanda ya imani da Allah kuma ya daɗaɗa maganganu, ya zama bai ga samu mutane magana, bai wa mutane maganganun magana, magana ce ko yaushe, magana ce mai sauƙi, magana ce mai daɗi zuwa ga ɗan uwan shi. Ga wani hadisi aka ce ga wanda ya kyautata ma yara, yana tausayin yara, ba ko da yaushe ba. Shi wannan duk yaro bai shiga inuwa ɗaya da shi, ya ga kai duka kuma gida. Ko waɗanda suke da haukan buge yara, kun sa akwai mutane masu haukan buge yara, za su laɓe da sun ga sun duba nan, sun duba nan, babu kowa, sai su mara yaro. Ko kusa akwai irin su ba wanda ba su da tausayi, su mugga ne. Akwai irin wa'annan kamar psychologically su mahaukata ne. To Allah ya yi tattalin ɗakuna na gilas, ana ganin daga cikinsu ana ganin wajensu, daga wajensu ana ganin cikinsu, ga waɗanda suke kyautata wa ƙananan yara. Don haka ana son yaro. Waka ce kai ni wallahi yaro babu zama inuwa ɗaya da shi, to ai ba wani abu kai ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba ƙauye ya zo ya ga Annabi yana wa Hassan da Hussein kiss, nuna tausayi da soyayya. Sai ce, "Annabi, kai da kafin nan," wai yana ganin kamar wannan bai dace da Annabi ba, irin mata ya kamata su yi wannan, Annabi ya kamata ya zama galis wanda ba a yara ma za su ji tsoron shi, da haka za su ji tsoro. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ai muka ai duk wanda bai wannan ba bai da rama, kuma duk wanda bai jikan mutane shi ma ba a jikan shi. Da haka ana son tausayi, ana son kyautata ma ƙanana. To duk wanda suka yi wannan aiki za su kasance ranar lahira a cikin shugabu amintattu. Na'am.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Allahu akbar. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. Kun ga yadda Alqur'ani yake ko? Balance. In Allah ya faɗi waɗannan mutane masu kirki, kada ka raba shi mutane mun gana ne, dama haka ake tafiya. ‘Yan aljanna, ‘yan wuta, masu imani, munafukai. Haka, to mun ci su wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, Allah ya ce za a ninninka musu ladadakinsu. Su kuma waɗanda suka faɗare wa Allah fa, Allah ya ce wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizin, wanda kullun dare da rana suna cikin ƙoƙarin su nuna Allah bai iya musu komai, su nuna buwaya, a ce Allah ya ce a yi kaza su ce ba su yi, ko ba su faɗa da baki ba, body language ɗinsu ya nuna cewa ba su yi. Suna nuna kamar da muka ji labari mutanen jiya suke cewa wai yaushe ne za a tashi alƙiyama? Wai ba ka ce abin nan za a tashi alƙiyama yaushe ne? To su ne mu'ajizin ɗin. To waɗannan Allah ce ula'ika fil azabi muhdaru, Waɗancananka masu wannan aiki, ga ranar alkiyama za a halarto da su wutar nan da kuke musu gata, kuma babu gudu babu ja da baya cikin da kuka yi. Ba can duniya kuna ganin kun buwaye kowa ba, mu'ajizin ba, kun buwaye kowa, kun iya gasa ma malamai da annabawan Allah da salihai, kun iya gasa musu magana, kun iya gaya musu maganganu maganganu. To yanzu fil azabi muhdaruna, za a halarto da su suna gani kutu kutu kuma ba su iya gudu. Ya ma'ashar al-jinn wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Allah ce la tanfuzuna illa bi sultan. Na'am, tafaddal.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allahu akbar. Allah ya ci gaba dai da faɗa wannan magana. Allah ce kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Allah sake mai da waccan aya duk da cewa suna da ɗan bambanci na cewa qul inna rabbi yabsutu rizqa. Allah sake maimaita ta amma da wata siga da wata manufa. A can Allah ya ba da ansa ga waɗanda suke nuna cewa a ‘ya'ya da dukiya shine ma'auni na soyuwa Allah zuwa gare su. Allah ya ƙaryata su, ya ce mafi yawan mutane ne ba su san hikimar da Allah ya shirya ba. To nan Allah sake maimaita aya ɗin ce kul, ka ce ya Rasulullah, inna rabbi yabsutu rizqa, Ubangiji na shi ke yalwata arziki liman yasha'u min ibadihi, daga wanda ya so a cikin bayan shi, wa yaqdiru lah, sannan kuma ya hukunta shi ga wanda ya so. Kun ga can aka ce wa yaqdiru, ba a ce la. Kun ga yadda hikima ta mu'jiza ta Alqur'ani take ko? A can wace aya ta 36 sai Allah ce walakin aksarun nasi la ya'lamun. Sai wanda sai Allah ya ce wa ma anfaqtu. Malamai suka ce shine dalilin da yasa aka maimaita wannan aya ko kuma abin da suka hararo na Allah shi ya san dalili na hakika. Aka ce wannan an maimaita ta domin akwai aikar da mutane mu'minai. Wa'ancan ta farko, wa'ancan ce ake rankwasa masu fanɗare ma Allah, amma ta biyu masu imani ake jawo hankalinsu a nuna musu cewa Allah shi ke ba da arziki, shi ke talautawa. Ku sani dukiya da kyautar da kuka yi ba ta talautawa. Shi ne Allah ya ce nan wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu komi zaman shi ƙarami, fa huwa yukhlifu, Allah zai yi muku mamayin shi fiye da ma haka. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wata rana, wata safiya da ke wayuwa face mala'iku biyu sun sauka, guda ya ce ya Allah, duk mai ciyarwa ya Allah ka maimaita mashi, ka yi mashi mamaye, ka saka ka mashi abin da ya ba da ya yi kyauta, ya Allah ka sake mai mamaye gare shi. Shi kuma mala'ika guda ya ce ya Allah, duk mai riƙewa yana mako ka sa mashi hasara. Kullum yana tarawa yana tarawa amma ba a je ko ina ba, ko ya tara kuɗin dukiyar ba ta da albarka. Da mutane sun san abin da yake cikin kyauta da albarka da kore bala'i da sadaka take yi, da mutane ba sai mako ba. To don haka ku mu'minai ku sani cewa Allah shi ke yalwatawa. Koyewarka ba ta sa idan Allah bai rubuta maka kai arziki ba, koyewarka ba ta sa kai arziki. In Allah ya kaddari kai arziki, kyautarka da kake yi ba ta hana kai arziki. Mutum nawa ka sani nan mako yana nan shekara da shekaru bai zama kowa ba, bai fi kowa kuɗi ba. Mutum nawa ka sani yana kyauta, Allah ya azurta shi fiye da waɗanda suke mako ɗin. Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafificin.
Azzikawa. Don haka in dai ka yadda da wannan imani na cewa Allah shi ke azzirtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, to lallai ya kamata kada mako ya sa ka ƙiyin abin nan ciyarwa ko ka ƙi ko ka ƙi badawa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Wa zai ba Allah rance? Ba da Allah na buƙata ba, amma ta'abiri ne wanda yake tare da hikima da balaga. Wa zai ba Allah rance? Wani irin rance? Wani yana cikin nema ka bashi, ka taimaka mashi. To sai Allah fa yudaifahu lahu, sai Allah ya ninninka mashi adhafan kasira. Ninkawa ninkawa mai yawa, wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah shi ke riƙewa, shi ke yalwatawa. Allahu akbar. Don haka jama'a, duk mai mako shi san cewa makon shi da abin nan nashi a baya wani amfani da zai yi. Allah shi ne mai azurtawa, shi ne mai talautawa. Ya Allah, kai muna arziki wanda babu talauci bayan shi. Ya Allah, ka ba mu ikon ciyarwa da abin da ka ba mu. Ya Allah, ka ba mu arziki wanda babu talauci bayan shi. Allah, ka taimake mu. Allah, ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.